Baba, yau a cikin labarin namu muna da labarin farko da yake cewa gwamnatin tarayya ta fara aiwatar da tsauraran matakan sa ido da kariya a filayen jiragen sama da sauran hanyoyin shiga ƙasar nan bayan ɓullar sabon barkewar cutar Ebola a ƙasashen Uganda da kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Na'am.
Wanda rahotannin sun nuna cewa sabbin matakan sun hada da tilastawa duk matafiya da ke shigowa Najeriya, ciki har da mahajjatan da ke dawowa daga ƙasa mai tsarki, cike fom ɗin bayanan lafiyar na Ebola tare da gudanar da cikakken bincike kafin a shiga ƙasar nan.
Gaskiya ne. Wannan mataki ne da dama tun farko ma ko jita-jita aka ji na ɓullar cuta, Hajiya Binta, to ya kamata duk ƙasar da take so ta kare mutanenta daga kamuwa da irin wannan cuta, to za ta ɗauki matakai a tashar jirgin ruwa, a tashar jirgin sama, sannan a hanyoyin da ake shigowa na ƙasa na motoci.
Na'am. Na'am.
Inda kin ga muna da kan iyakoki a Katsina, muna da su a Jigawa, muna da su a Sokoto, muna da su a Kebbi, muna da su a can kudancin Najeriya, a irin su Lagos da za a fita a tafi su Togo, a tafi su Ghana da sauran wurare.
Haka. Eh.
To kaga ko ta nan komai na iya faruwa. Sannan akwai kan iyakokin da muke rayuwa iri ɗaya.
Gaskiya ne.
Misali, idan aka je irin su a ƙaramar hukumar Bagudo a jihar Kebbi, nan Benin Republic ne, nan kuma jihar Kebbi ce a Najeriya.
Eh. Haka. To.
Ɗan Najeriya sai ya tsallaka ma ya shiga a Benin ya je asibiti, har makaranta ma, amma kuma ba cikin ƙasarsa yake ba.
To, amma kuma ba cikin ƙasarsa yake ba.
Haka kuma a je a ci kasuwa tare.
Ikon Allah.
To kin ga waɗannan wurare ne ma ya kamata a fi mai da hankali.
Sosai kuwa.
Saboda nan ne cakuɗuwar jama'ar tafi yawa.
Haka. Subhanallah.
Nan ne za ka ga watakila wani ya taho daga ƙasar da ake da Ebola ɗin, ya zo ya sauka, ya kuma tsallako ya shigo kasuwarka.
Eh.
Da haka kar mahukunta su mai da hankali a kan tashoshin jiragen sama da jiragen ruwa kawai.
Subhanallah. Gaskiya dai kam.
Waɗannan kan iyakoki da muke mu'amala yau da kullum, ake cin kasuwa tare, ake zuwa asibiti tare.
Ta nan ma wato za a iya tsallakowa a shigo.
Zai fi sauƙi ma, Hajiya Binta. Eh, ta nan ya kamata gwamnati ta fi mai da hankali.
Subhanallah.
Da haka dole ne yanzu ma'aikatar lafiya ta tarayya da sauran jami'an tsaro da za su riƙa ba su tallafi, suna ba su kariya, su mai da hankali a irin waɗannan kan iyakokin namu.
Na'am.
Ko da yake kin ga a lokacin corona COVID-19 ita kaga ta airport ta shigo.
Gaskiya kam. Sosai.
Eh, to amma wannan ɗin sai a mai da hankali hakan irin waɗannan iyakokin. Tunda abu ne, cuta ce da aka ce masu cin namun daji, a su biri, su waye, irin bushmeat ɗin nan.
Na'am.
Yawanci ta nan ake baza cutar.
To.
To kin ga ko in haka ne, ai al'adun yawancin mutanen Afirka ne wannan.
Sosai.
Yawanci ko a nan hanyar Kaduna da za ka tafi Kaduna zuwa Abuja, za ka yi ta ganin 'yan garuruwan da suke gasa irin waɗannan namun dajin. Masu sha'awa su tsaya su saya da sauransu.
Ikon Allah.
Na taɓa zuwa a lokacin ina aikin banki, na je Jalingo. Da haka na sauka a gidan wani abokin aiki na kuma ogana a wannan lokacin. Da ya kawo mana miya kala biyu ce.
Na'am.
Da aka yi tuwo sai ce wannan miyar taku ce, ku da ba kwa cin irin naman mu.
To. Eh.
Wannan kuma tamu ce mu 'yan gargajiya, mun saba cinta. To kin ga kenan abu ne ya riga ya zama ma jiki a ƙasar mu, ana ta'ammali da wannan namun daji da ake kira bushmeat.
To fa.
To kin ga dole ne a kiyaye. Bayan an kiyaye iyakoki, an tsare airport, an tsare tashar jirgin ruwa da sauransu, to kuma iyakokin shigowa.
Sosai.
Sannan kuma hatta a cikin gida sai an duba a mutane waɗanda ɗabi'a su ce cin waɗannan namun dajin. Su ma kuma a riƙa wayar musu da kai. Ana kai ziyara wurarensu, ana tabbatar da cewa wannan cuta bata ɓulla a ƙasarmu ta Najeriya ba.
A gaskiya kam.
Sannan su kuma al'ummar Congo mu taya su da addu'a, da su da mutanen Uganda.
Na'am.
Saboda su ma ai mutane da suke so su rayu cikin aminci da farin ciki. Da haka in wata cuta ta same su, mu ma a matsayin mu 'yan adam ba za mu ji daɗin abin da ya same su ba.
Gaskiya, gaskiya dai kam.
Eh,
Kuma cutar nan ta Ebola ita ce wadda ko yaya ta kama mutum ake zub da jini ko baba?
ita ce.
Subhanallah.
Jini ke fita ta kafafe daban-daban, ta hanci, ta kunne, ta ido, ta sauran wurare.
Ya Allah ya rahama. Subhanallah, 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 subhanallah.
Eh, ita ce. To kin ga duk sanda aka ce a bar wa mutum da fitar jini ma kawai ta kafafen jikinsa, ai an gama da shi.
Wallahi kuwa. Subhanallah.
Kuma kin san kusan tana da shige da COVID ɗin. Saboda kin ga idan mutum yana da COVID in ya mutu, ko gawarsa yawanci ba a cika son a taɓa ba.
Wato ita kanta gawar cutar tana jikinta za a iya ɗauka.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Balantana ce idan mutum ya riga ya mutu ya gama shi kenan.
Na to kin ga lokacin da aka yi COVID, yawanci duk wanda suka mutu a dalilin corona, ai za ki ga ma'aikatar lafiya ce za ta kawo su In ta kawo su a cikin ambulance, sallan ma wani lokaci ba da a sauke gawar a ƙasa a sa a makara ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Haka za a yadda cewa a cikin motar nan gawar take.
A cikin motar kuma a cikin akwati, akwati ma a cikin leda.
Shikenan a ƙiyasta yauwa eh, sannan su kuma za ki gansu duk jami'an lafiyar a ƙunshe sunƙum jikinsu da waɗansu tufafi waɗanda sai harkar lafiya ce za ta sa a saka su.
Sun sinkife jikinsu ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kin gani?
Ƙwarai da gaske.
To kuma dai tsafta ta da muhimmanci, Hajiya Binta. Bayan mun kiyaye iyakokin ƙasashenmu, to kuma a cikin garuruwan mu kiyaye tsafta.
Gaskiya kam.
Gidajenmu da yawa yanzu gafiyoyi da ɓeraye da jaɓa suna yawan kara kaina a gidajenmu, musamman a cikin gari.
Sosai, wallahi sosai. Kitika kitika ma manya manya ko a bakin hanya za ka gansu.
Yauwa, kin gani? Ko a bakin hanya ɓeran dinka zigan shi ya fito daga kwata murgujeje ya shiga tarari, ya shiga gidajen mutane.
Wallahi. Wallahi kuwa baba. Subhanallahi.
Magunan nan da suke zuwa su sa baki a cikin abinci, duk abubuwa ne da ya kamata mu ɗauki matakai. Mu dama a musulunci muna da ƙa'idoji. In za a kwanta bacci, ƙore da masakai da tukwane na girki da na shan ruwa da duk wani mazubi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kife su, mu rufe su.
Alaihi Haka.
Saboda gudun irin wannan, ko irin su tsaka ɗin nan. Ai baka san sanda za ta je ta taba wani abu da za ka yi da sassafe ka tashi, ya kawo ta kila mace ta dan zuba ruwa ta girgije ta zubar.
Wallahi kuma tsaka ita da take kisa ma.
To kin gani?
Wallahi kuwa kisa.
To shi yasa dole ne duk mu ɗauki matakai, ba wai Ebola kawai ba.
Haka. Ƙwarai da gaske.
Muna tare da abubuwa da dama da za su iya cutar da mu a gidajenmu. Da haka dole ne mu kiyaye, kuma zuwan damunan nan sai mun sake ɗaukan matakai.
Sosai.
Saboda muna abubuwa, muna zubar da ba haya a wurare.
Sosai ƙwarai da gaske.
Muna zubar da shara a wurare. In ruwan sama ya zo zai kwaso su ya dawo da su cikin rijiyoyinmu.
Ƙwarai da gaske. Kaga sai ka ji an ce an zo an ɓarke da cutar kwalara.
Yauwa, yanzu kamar Borno kin ga abin da ake fama da shi kenan.
Wallahi. Eh, sosai sosai sosai.
To duk irin waɗannan abubuwa dole ne mu ɗauki matakai na kariya da kuma rigakafi.
To Allah ya kare mu.
Amin, amin.
Waɗanda suka kamu da cutar kuma a wancan ƙasashen Allah ya ba su lafiya, su ma Allah ya kawo musu ƙarshen wannan annoba.
Allah ya ba su lafiya. Eh, wanda suka mutu kuma Allah ya sa sun huta.
Amin ya rabbi. To bari mu dawo nan jihar Kano.
Na'am.
Gwamnatin jihar Kano ta sanar da haɗe ma'aikatar albarkatun ruwa da ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi zuwa sabuwar ma'aikata guda, a wani mataki da ke nufin ƙara inganta gudanar da ayyukan gwamnati da kuma bunƙasa ayyukan ci gaban jihar.
To gaskiya Hajiya Binta, da na ji wannan rahoto na yi mamaki sosai.
Na'am.
Abin da ya sa waɗannan ma'aikatu guda biyu, kowace babban ma'aikata ce mai zaman kanta, wadda ayyukanta idan aka bar wa ma'aikatan da suke tafiyar da ita, a ce ana ma da isassun ma'aikata, to wallahi kullum aiki za a yi ba dare ba rana.
Gaskiya.
Kin ga ma'aikatan muhallin nan, mun ɗauke ta kawai ma'aikata ce da iyakacinta REMASAB ta zo ta kwashe shara a cikin gari ta je ta zubar.
To.
To wallahi aikin ta ya wuce haka.
To.
Wannan zafin, tsananin zafi da muke fuskanta yanzu, duk yana da nasaba da rashin bishiyoyi da sare bishiyoyi da ake yi da kuma al'amura na ɗumamar yanayi da suka taho gadan-gadan suka tinkari wannan yanki namu, wanda da can sunan yankin mu Sahel Savannah. Wato wuri ne wanda shi ba ƙungurmin daji inda ake yi ruwa sosai kurmi ba, sannan kuma ba inda yashin hamada ya addaba ba. Mu muna tsaka-tsaki.
Na'am.
To amma yanzu sannu a hankali hamada tana ƙarato mu.
To.
Me dalili? Saboda ba ma shuka bishiyoyi, maimakon haka sare su muke yi.
Don haka sai kawai in ta tashi maimakon kaga wannan ganyayyakin in aka shuka bishiya zai iya karewa sosai.
Tana kare yashi daga tahowa wajenmu.
Sosai sosai.
Wannan idan hamada ta zo, ba yashi kawai take tara mana da tsananin zafi ba, a'a, tana shafar ƙasar noma. Yabanyar ƙasar noma tana raguwa.
To.
Ruwan da yake ƙasa a gonakinmu yana raguwa, yana ƙafewa.
To. To.
Sannan zaizayar ƙasa tana nan. Duk wannan ma'aikatar muhalli ne.
Duk aikinta ne.
Duk aikin ma'aikatar muhalli ne. Har yanzu al'adarmu ba duk gidaje ne ake da banɗakuna na zamani da ake jan ruwa ya tafi da ba haya ba. Har yanzu mafi akasarin gidajenmu na cikin birnin Kano misali da sauran biranenmu na arewa da sauran ƙasashen Afirka, har yanzu masai ne irin ta gargajiya da ake rami a yi amfani da ita.
Ina. Ƙwarai da gaske. Na gargajiya wanda ake haƙa. Ƙwarai da gaske baba.
To wannan fa aikin ma'aikatar muhalli ne. Ta tabbatar cewa ma an yi masai ba kusa da rijiya ba.
To.
In kin tuna 'yan shekarun baya, haka za ka ji ta faru. Ana ɗiban ruwan rijiya.
Masai da rijiya wallahi baba ta haɗe.
Eh, kin gani?
Ai ta ciwo a rasa menene.
Ai ta ciwo, ai ta jin wari a cikin ruwa.
Eh, a rasa menene yake kawowa ko a ce wani abun ne ya faɗa ashe kuma.
To duk wannan aikin ma'aikatar muhalli ne.
To.
Zaizayar ƙasa da ake fama da ita a waɗansu yankuna na arewacin Najeriya da sauran ƙasashe, musamman mu nan jihar Kano, ma'aikatar muhalli ne.
Haka. Haka.
Al'amarin ɗumamar yanayi, ka ga damuna da Wato ruwan da ake yanzu an tashi ya fi yawa da iska.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Da aikin ma'aikatar muhalli ne.
To.
Abubuwa da dama. To sannan sai ka ɗauko su kutum ma'aikatar ruwa, wadda yanzu kuma babban al'amarin da Kano ta fi damuwa da shi, al'ummar Kano suka fi kuka da shi, manya da yara da talaka da masu kuɗi.
Wallahi ruwa kuwa, ruwa.
Wata uwar ɗaki na Jabinta ce mun waya tana magana akan complaint ɗin ruwa, kai ka ce a duniya babu wani abu da ya rage mata take nema a duniya. Wallahi babban matsalar ta shine tana sayan ruwa tanka naira 40,000, a zo a zuba, yan kwanaki sun ƙare. In kuma na kullum za ta saya, kura ce 3,000, za a zo a juye da safe, da yamma sai an sake kawowa. To duk wannan yana ɗaya daga cikin wato babban matsalar da jama'a Kano suke fuskanta cikin birni da yankunan karkara.
Wallahi baba.
Rashin ruwa.
Muna nan da labarin ruwan ma wanda ya faru a nan kusa da mu, nan makotan mu Tarauni, inda zaka ji abin tausayi. Mahasa ce ta yi labarin ɗazu-ɗazun nan kuma abin ya faru.
To kin gani? To a ce an ɗebi waɗannan ma'aikatu, Binta, guda biyu, an ce an haɗe su wuri guda. A gaskiya ni a hange na, a nazari na, ba azanci ba.
Gaskiya dai. Wato akwai
Akwai nauyi da aka ɗorawa kowa zai shugabanci wannan ma'aikata.
Gaskiya kam.
Ayyuka za su rincaɓe yadda wani ɓangaren ba zai samu kulawa ba.
Gaskiya dai kam.
Yauwa.
Gaskiya.
Idan an ɗauki ma'aikatar muhalli kawai kwasar shara ne aikinta, to ko shi aka bata da shi, girman birnin Kano.
A to ba gashi nan ba baba, ana ta fama ana ta kuka, sai ka ga shara an fito da ita titin an ajiye ta.
Wallahi. To.
Ta yi kwana da kwanaki.
Ba a zo an kwashe ba.
Kuma haka yanda ga magudanan ruwa da suka tattoshe, kamar yadda ka faɗa, za ka ga unguwar da za a je a ce an yi gini a unguwa, amma sai ka ga ruwa yana tsatsafowa ta wannan.
A cushe.
Ina cewa duk wannan aikinsa ne.
To jiya da muka tafi wata ziyara da shugabannin Muhasa, muka kai wata ziyara zumunci, wani masoyin Muhasa, a round about na ga ruwa yana ambaliya. Na ce, yaushe aka yi ruwa a Kano?
Subhanallah.
Round about din in kin tafi, ina za a ce ne, titin Ibrahim Taiwo na Fage, yan katifa, can wannan round about din.
Naji, Kamar jiya da safe an yi ruwa ai a cikin gari.
To ai biki ga yadda wurin yayi ba, kamar irin tsakiyar damuna ne. Aka ce ai ruwa ne na kwatami ya fito. To duk fa aikin ma'aikatar muhalli ne na Kano ta tabbatar irin waɗannan abubuwa ba sa faruwa a Kano.
To ka gani ba?
Ma'aikatar muhalli fa aikinsu fa abinda ake kira 247 ne fa, ko yaushe ne, awa 24.
kaɗan ba.
Bai kamata a ce ma'aikatar muhalli tana da hutu ba, kuma a ce an haɗa ta da ma'aikatar ruwa.
Ba kaɗan ba.
A gaskiya akwai rashin azanci.
Akwai lauje cikin naɗi, gaskiya bai kamata ba.
Saboda in kin tuna lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari, ɗaya daga cikin abin da aka yi ta matsala a complain a kai shine haɗa ma'aikatar ayyuka, gidaje da ta samar da lantarki. Aka haɗa ma'aikatu uku, aka ba minista guda ɗaya. Sai da aka shekara 4 aka ce lantarki ya ƙi samuwa saboda an haɗa Fashola ma'aikatu guda uku. Da ƙyar Allah ji kan Muhammadu Buhari ya yadda ya cire ma'aikatar samar da lantarki, ya mata ministan ta daban, sannan aka bar ma'aikatar gidaje da ta ayyuka wuri guda.
Aka cire ta daban.
To haɗe ma'aikatu wuri guda ba laifi ba ne in gwamnati tana ganin shine zai fi mata sauƙin gudanar da aikin gwamnati, amma ba ma'aikatu waɗanda ayyukansu jama'a suke da buƙatar su yau da kullum ba.
Manya-manya. Gaskiya. Sosai sosai.
Gaskiya a mai girma gwamna ko mukarrabansa, in suna sauraron irin wannan shirye-shirye namu, lalle ya kamata a sake zama a duba a ga yiwuwar a raba waɗannan ma'aikatu, kowace ta tsaya da kafafunta.
Gaskiya kam. Gaskiya kam. Kamar yadda labarin Muhasa ce ma ta wallafa labarin, kuma na san da ya wallafa labarin ya wuce ya gani da idonsa, shi ga ne. Wato yara ne suke zaune masu 'yan shekaru kalilan da suke zaune suna wanda ya kamata a ce a lokacin suna shirin tafiya firamare, amma suna zaune suna jiran a jikin wani gidan attajiri, suna jira ruwan ma famfon ma ya zo su ɗiba ma su kai gida.
Layin ruwa ya zo kansu. Na borehole.
Na borehole.
To kin ga kin ga tsananin buƙatar ruwa da ake da shi a Kano kenan.
Ka gani?
In In ban da ma damuna ta kunno kai yanzu.
Yara ƙanana. To.
Akwai unguwannin da sai da damuna fa shine sauƙin samun ruwa yake zuwa gare su.
Sosai kuwa.
Kamar yanzu Kwana Hudu. Akwai Hawa Suleiman Kwana Hudu mai bada gudunmawa a wannan gidan. Har tsokanar ta nake zole ta. In damuna ta zo in ce, "Kin tari ruwa jiya?" Ta ce, "Baba, wallahi mun tari ruwa." To in damuna ta wuce, to 'yan garuwan da za su ka musu ruwa ma a unguwarsu, wani lokaci sai ka tafiya kilomita 1, 2 za ka taro su.
Tunda na sama ya zo ba. Wallahi baba, ba su ba, ko mu nan unguwar mu nan kana gani yauwa wajen gandun sarkin nan, ba cikin gandun sarkin ba, baya baya.
Darmanawa.
Ba mu shiga cikin aidar manawan ba wallahi baba, a nan gurin mun sai abin nan ɗin ruwa 3,000.
Eh, kuna gefe. Kurar To.
Kurar ruwa. Idan abin ya zo, in kuma wani abu, wani sa'ilin kuma sai ka ga ruwan ya zo kamar me, amma fan aka ɗauke shi za a daɗe ana neman ruwan nan.
To kin ga
Kowace unguwa a cikin gari, wa cikin ma gari kenan ana ganin gari ne, ballantana kuma yankunan karkara.
To bare yankunan karkara. Inda suke zuwa, inda jaki zai shiga, inda sa zai shiga, inda kare zai shiga, inda samari za su yi wanka, amma su shi za a ɗebo a je a girki da shi a sha.
To. Saboda Allah.
To mun san dai gwamnatin Kano ta ɗauki mataki babba kwanan nan, ta ware biliyan 21 domin inganta matatan ruwa ta Tambura da ta Challawa.
Haka.
Kuma sannan ta bullo da wani sabon salo wanda gwamnatocin baya suka riƙa kaucewa na haƙa rijiyoyin burtsatse a waɗansu wurare da suke fama da rashin ruwa a matsayin tsari na wucin gadi. To ta yi wannan ƙoƙarin. To amma fa a gaskiya ma'aikatar ruwa tana buƙatar ta yi aiki tsawon awa 24, haka ma'aikatar muhalli tana buƙatar ta yi aiki tsawon awa 24.
Kowace ma'aikata.
Kowace ma'aikata ce mai girman gaske da ba ta buƙatar a gwama ta da ɗayar a ce za a tafiyar da su.
Sosai. Gaskiya dai kan wannan abin dubawa ne.
Gaskiya ba mu san abin da Ba mu san suwaye suka ba mai girma gwamna irin wannan shawara ba. Amma na san gwamna ne mai sauraro kuma wanda ya san yana yin abu ne saboda al'ummar jihar Kano.
Gaskiya dai kam.
Ya sha faɗa abubuwa da dama, da haka mun tabbata in wannan tsokaci namu ya je gare shi, to za a sake zama a sake duba wannan yanayi da ake ciki.
To Allah ya sa a duba.
Amin, amin.
Allah ya sa a duba.
Amin, amin.
To bari mu je ga wannan labarin kuma da yake cewa afuwan, ka san abin yana yawwa.
Na'urar ba sai a hankali a hajiya.
Na'am.
Za a ci gaba da laluba a hankali.
Kwarai, ƙwarai da gaske. Wato gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi ya dakatar da wasu daga cikin masu taimaka masa na musamman huɗu daga bakin aikinsu. Wanda hakan na kunshe ne cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na sakataren gwamnatin jihar Ismail Ibrahim Dutse ya fitar. Wa dakatarwar ta shafi sun hada da babban mai taimakawa gwamna na musamman kan yaƙi da ambaliya Abbas Makama, da mai taimakawa gwamna na musamman kan bunƙasa sana'o'i da Salisu Muhammad Rossi Oyo, da mai taimakawa gwamna na musamman kan kula da ilimin firamare da Ibrahim Yunusa, da kuma mai taimakawa gwamna na musamman kan bunƙasa noma Umar Abdulkadir Alhaji Bullet Auyo. Sanarwar ta bayyana dakatarwa ta fara aiki ne nan take, sai dai ba a bayyana dalilan da suka jawo ɗaukar wannan mataki ba. Wanda baba ka san gwamnan jihar Jigawa mutum ne mai adalci, mai kuma bin diddigin ayyukansa. Idan an yi aiki na gari mutum zai gani, idan kuma bai gani ba to a take nan zai ɗauki mataki. Gaskiya an shaidi wannan gwamna.
To kin ga ko tun da haka ne aka ce ruwa baya tsami banza.
Gaskiya ne.
Tun da kika ji wannan sanarwa ta dakatar da waɗannan hadimai na gwamna, kuma kin ga ai duk waɗannan mukamai ne na siyasa.
Haka.
Abinda ake kira political appointees. Kuma yanzu lokaci ne, kin ga kwanan nan an yi zaɓen fidda gwani. A watakila abin na da nasaba da siyasa.
Haka.
Watakila sun taka wata rawa wadda ta saba da tsarin tafiyar da jam'iyya mai mulkin jihar Jigawa.
Kwarai da gaske.
Ko kuma sun cusa kansu a waɗansu abubuwa, sun yi irin shiga shara ba shanu ɗin nan.
Kwarai da gaske, sun yi maganganun ma da yake zai iya kawo hargitsi ma a ɓangaren su.
Yawwa, ko tashin hankali ta sigar siyasa kenan.
Kwarai da gaske. Sosai.
Watakila kuma amanar da aka ba su akwai ayar tambaya na yadda suke tafiyar da ita. Duk zai iya yiwuwa.
Haka.
Watakila kuma a matsayinsu na jami'an gwamnati akwai waɗansu abubuwa da bai kamata su yi halayya na rashin ɗa'a a cikin jama'a ba, abin da ake kira good conduct ko ethics. A duk waɗannan abubuwa ne da za su iya jawowa kana tare da gwamna ya zama a dakatar da mutum. To kuma tunda daga baya za a ji ƙarin bayani daga ofishin sakataren gwamnati.
Haka, tunda ba su bayyana dalilan da ya sa aka dakatar ɗin ba.
Yawwa, sai mu bari mu ji abin da ya faru.
Ƙwarai da gaske.
Amma dai kamar da kika faɗa, jajirtaccen mutum ne wanda dama ya yi harka a gwamnati, ya yi kwamishina kuɗi a gwamnatin Muhammadu Badaru Abubakar. Sannan kuma nagartarsa ce ta sa watakila ma shi tsohon gwamna ya nuna shi a matsayin wanda zai gaje shi. Kuma tun da ya hau kin ga mai da hankali akan al'amuran da za su ciyar da Jigawa gaba.
Haka.
Kin ga dai Jigawa babu maganar 'yan fansho suna bin kuɗi.
Babu.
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 A aikin noma an ba shi kulawa sosai. Ko a safiyan nan a wannan tasha ta Muhasa talabijin na ga wani rahoto na musamman da Muhammad Awal Suleiman ya yi akan waɗansu abubuwa na tallafawa manoma da ɗaukar malaman gona da siyo taraktoci da sauran abubuwan zamani.
Sosai. Masha Allah.
Da za su sauƙaƙa manoma tafiyar da al'amuran noma a wannan damuna da muke tunkara.
Haka. Masha Allah.
Inda dama Jigawa da noma da kiwo ta dogara.
Sosai.
To kuma kullum gwamna Umar Namadi Dan Moɗi da mukarrabansa ba sa ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da cewa jihar ta amsa sunanta a matsayin jiha ta noma da kiwo, wanda shine babban sana'ar da mutanen Jigawa suke da shi.
Ƙwarai da gaske.
Su ne masana'antarsu. To tun da kika gwamna har ya yi wannan fushi, ya ɗauki wannan mataki, dole watakila an taka tsarin gwamnati ko tsarin siyasa ko tsarin zamantakewa.
Wallahi kuwa ɓangaren asibiti gaskiya kaga ɓangaren asibiti, ɓangaren makarantu, duk ma nan ba a bar su a baya ba.
Amma dai daga baya za mu ji cikakken bayani. Gaskiya ne, sosai yana ƙoƙari.
Sosai kuwa. Titunan su duk dai gwanin sha'awa.
Masha Allah.
To Allah ya sa sauran gwamnoni su ma su yi koyi da irin wannan ayyuka da wannan bawan Allah.
Amin, amin, amin.
To bari mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda za mu tafi ƙasar Saudiya kuma wani tagomashi da ita wannan ƙasa ta yi.
Na'am. Na'am.
Masarautar ƙasar Saudiya ta fara rabon Alkur'ani mai girma tsaka, wato wanda ya kai jimillar 1,900,000, wanda yake ɗauke da fassarorinsa cikin harsuna sama da 80 ga alhazayin da suka kammala aikin hajjin bana a matsayin kyauta ta musamman yayin da suke shirin komawa ƙasashensu.
Masha Allah. Kin san yanzu abin da ake ciki shine an kammala aikin haji.
Na'am.
Ko alhazan Najeriya ma gobe 3 ga wata shi aka tsayar cewa za a fara dawo da alhazai daga ƙasa mai tsarki.
Za su fara dawowa. Masha Allah.
To yanzu duk shirye-shiryen dawowa ake yi, na tabbata yanzu an gama su auna kaya. Kin san yanzu a gidaje ake auna kaya.
Eh.
Saɓanin waɗansu shekaru can da sai an zo airport a yi ta dambe, a yi ta kokawa, a yi ta rashin mutunci, ana zubar da ƙimar ƙasa.
Da sai an ɗauka an tafi gurin.
To yanzu duk an gyara wannan lamura.
Wallahi kuwa. Ƙwarai da gaske.
Kuma alhazanmu sun zama masu ɗa'a yanzu. Da haka yanzu wannan Ƙur'ani da aka ba su dama sunna ce ta su mahukuntan ƙasar Saudi Arabia. Ko ni da na je aikin Makka shekaru 27 da suka wuce, haka aka ba mu wannan Ƙur'ani.
Masha Allah.
Kowa sai da aka ba shi ya taho da shi gida.
Masha Allah.
To kuma kin ga amfaninsa shine kar a zo a aje shi a ɗaki ko a rataye shi, ƙura tana hawa kai ko gizo-gizo yana hawa kai ko kuma waɗansu abubuwa dai marasa daɗi.
Haka.
Kuma kar a aje shi inda za a ɗauki wani abu a danne shi. Ba a ɗauka abu a ɗora akan Ƙur'ani.
Sosai kuwa. Akan haka sai a ɗauki littattafai a danna akan Ƙur'ani.
Ba a yi. Yauwa. Shi ya sa ma ko a masallatai kin gan an je inda ake aje Ƙur'ani a karanta, ai ana yin ɗan wani madafi na katako wanda mutum zai ɗora a kai don ba a so ka aje shi a ƙasa.
Sosai. Eh, wanda za a ɗora a kai ba a buɗe an ka gama ka rufe abinka. Ƙwarai.
Yauwa, Ƙur'ani yana da darajar da duk yayin da ka tashi ka yi wani abu wanda zai nuna kamar ka wulaƙanta shi, to fa a gaskiya za ka jawo kanka abu rashin jin daɗi daga wanda ya saukar da Ƙur'anin.
Gaskiya dai kam. Ƙwarai da gaske.
To kaga alhazai sai su kiyaye idan sun dawo 'yan uwansu su nusar da su cewa ba a aje Ƙur'ani, ba a karanta shi. In ma kai ba za ka iya karanta ba, ba ka da wannan ƙarfin halin na ƙwazon ka buɗe Ƙur'ani, to ka sadaukar da shi. Wani ya riƙa karanta, kai ma za ka samu lada.
Sosai. Wallahi ka ba wanda ka san zai karanta, ka ga kai ma ka samu lada.
Yauwa, ko na Alaramma a maƙotanku ka ɗauka ka ba, ko wata makarantar Islamiyya ka ɗauka ka ba su sadaka, to kai ma fa ladan nan kana tare da shi kamar yadda lada za a ba mahukuntan Saudiyya da ƙasar Saudiyya, to kai ma kana da wannan ladan.
Ƙwarai. Sosai.
Amma dai mafi muhimmanci shine in ka zo da shi ka karanta, kuma ka karanta ka yi aiki da shi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, don kuwa yawanci baba sai ka ga wai Ƙur'ani ya shafe wata 2 wata 3 wai ba a taɓa ba.
Yauwa.
Sai ka ga wani gidan in ka je wallahi za ka ga Ƙur'ani da ƙura a kansa.
To ai shine shaida cewa ba a ɗaukarsa.
Kaga ya nuna cewar ma ba a ɗauka ana amfani da shi.
Gaskiya ne.
To kuma su da suka bayar ba wai sun bayar ne don ka zo ka yi ado da shi ba.
Yauwa.
Kawai tunda wani zai gani da yawa, wani zai ɗauka ya gani ya ce kai Ƙur'anin nan yayi kyau, kawai saboda a gan shi jikinsa sumul sumul sabo ne, ka ce ai ba za ka ɗauka ka bayar ba, za ka yi ta ajiyarsa kamar yadda ka faɗa ɗin.
In ka san ba za ka karanta ba ka bayar.
Sai ka bayar sadaka.
In kuma 'ya'yanka na zuwa makarantar Islamiyya ana amfani da shi, ka ba su a kai makaranta, ko ka ba wani Alaramma maƙocinka ko wani limamin unguwarku.
Yauwa.
Shi wataƙila yana son Ƙur'anin ba da kuɗin da zai fansa.
Sosai.
Yauwa.
Ballantana ma babu wannan ai abu ne mai matuƙar muhimmanci ga mutum.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ka taka ka je ƙasa mai tsarki, wallahi mafi ƙololuwar daraja.
Kyauta ce mafi ƙololuwa a rayuwar bil'adama.